Ai abin ya zo mana bazata, ya ba mu mamaki ba kaɗan ba, ya kuma tayar mana da hankali. Don ita wannan hukuma ta Amerika, inda tana bin diddigin irin cibiyoyinta da suke aiki a Najeriya, irin abubuwan da suke, dole sai sun samu inda muka zauna da cibiyoyinsu wayanda muka yi abubuwa. Wannan taro ne na manema labarai wanda muka gabatar don mu miƙa saƙonmu ya tafi ita Majalisar Koli ta Amerika da kuma hukumomi na Amerika tattare da cece-kuce da yake faruwa tsakaninta da gwamnatin Najeriya, wanda kuma mu ma aka sako mu a ciki, don mu sanar da al'umman Najeriya da ma wanda suke wajen Najeriya su fahimci cewa ita wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce mai son zaman lafiya, ba ƙungiya ce ta masu aikata laifi ba. Wannan taro ne na manema labarai wanda muka gabatar don mu miƙa saƙonmu ya tafi ita Majalisar Koli ta Amerika da kuma hukumomi na Amerika tattare da cece-kuce da yake faruwa tsakaninta da gwamnatin Najeriya, wanda kuma mu ma aka sako mu a ciki. To saboda haka wannan taro mun kira shi ne don mu sanar da al'umman Najeriya da ma wanda suke wajen Najeriya su fahimci cewa ita wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce mai son zaman lafiya, ba ƙungiya ce ta masu aikata laifi ba. Saboda haka mun harhaɗa takardu da shaidu da komai, mun aika wa ita wannan Majalisar Koli ta Amerika ta hannun ofishin jakadanta da yake nan Najeriya. Abinda wannan takarda ya ƙunsa kuma, mun nuna irin mu kanmu a matsayinmu na shugabannin makiyaya, mu ma wannan rikicin bai bar mu ba. Akwai al'umma da dama da aka kashe. Muka nuna ƙididdiga na shekara 10 a jihohi 17 kawai, wanda ya nuna cewa kusan fiye da mutum 18,000 an kashe su, fiye da shanu miliyan 1.200 sun ɓace a cikin shekara 10 a jihohi 18 ne kawai, jihohi 17 ne kawai, ba ma jihohin Najeriya gabaki ɗaya ba. To ire-iren irin waɗannan ƙididdiga da irin waɗannan bayanai su ne muka tara muka aika wa ita wannan Majalisar Koli ta hannun hukumomin da ofishin jakadu na Amerika da suke nan Najeriya, da ma irin abubuwa wanda muka yi tare da su, hukumomin Amerika daban-daban wanda muka yi tare da su da wannan ƙungiya, da ma yadda muke aiki da jami'an tsaro da kafofi na gwamnati wajen ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin manoma da makiyaya. Har ma muka nuna musu ko ma ita jihar Benue ma da ake cece kuce a kanta, akwai lokututtuka da dama da muka zauna da gwamnoninsu muka yi abubuwa wanda zai kawo fahimta da zaman lafiya a tsakanin manoma da makiyaya. Saboda haka wannan taro da muka kira na 'yan jarida, mun kira ne don su al'ummar Najeriya su san halin da mu muke ciki, kuma su san a matsayinmu na ƙungiyar makiyaya mu su waye, me muke yi da sauransu. Kuma wannan ba wai maganan baki kawai muka yi ba, mun yi su ne da tabbatattun shaidu na takardu a rubuce, inda muke ta hurɗa da waɗannan cibiyoyi na Amerika, inda muke ta hurɗa da hukumomi a cikin faɗin tarayyar Najeriya, hukumar 'yan sanda, hukumar sojoji, hukumar civil defense, da ma waɗansu ƙungiyoyin shugabannin manoma da dai makamantansu. Duka irin hurɗoɗi da muke yi ne muka aika ko muka kira wannan taro don al'umman faɗin tarayyar Najeriya su san cewa a matsayinmu na ƙungiyoyi na makiyaya, mu ba masu aikata laifi ba ne, kuma ba ma tsayawa duk wani mai aikata laifi. Mu masu tabbatar da gaskiya ne, masu ƙoƙarin dakatar da zalunci ne a cikin al'umman makiyaya, wanda wani zaluncin ma yana faruwa a tsakanin su makiyayan da makiyayan kansu ne, wani zaluncin yana faruwa a tsakanin hukumomi ne da dai sauransu. Saboda haka mu nuna ita wannan ƙungiya akan me ta tsaya, me take yi, yaya ake ciki. Kamar yanzu wannan ƙungiya tamu, mu zaɓe ne ake yi duk bayan shekara 4. Saboda haka ƙungiya ce wanda take da demokradiyya a ciki. In shekara 4 ya ƙare, idan wa'adinka ya ƙare, in an zaɓe ka ka dawo, in ba zaɓe ka ba ka tafi kenan. Don haka waɗannan su ne abubuwan da muka kira wannan taro don mu yi bayani ko mu su waye, kuma mu sanar da al'umma su gane cewa mu ma ba mu tsaya ba, mun ɗauki mataki na tabbatar da gaskiyarmu wa ita wannan Majalisar Koli ta Amerika da kyakkyawan shaidu wanda za a iya tabbatar da su. In ma mun ce an kashe mutum, za mu ce ga wanda aka kashe, ga kwanan wata da aka kashe shi, ga inda aka kashe shi, ga ma fotonsa. Saboda haka wayannan bayanai su ne muka tattara muka miƙa, kuma ku muka kira ku don al'umma su fahimce mu kuma su san cewa mun yi haka ko muna kai.
Amma wane shaidu gare ku wanda aka tabbatar da wanga ikirari da kuke na kashe-kashen Fulani da aka yi da kuma dabbobinsu?
Eh to, ai muna da kwanan wata na ran da aka kashe mutum da inda aka kashe mutum da ma local government da ma state, har ma da foto da ma inda aka yi jana'iza da dai sauransu. Dukka wa'annan abubuwan ne muka tattara da foto yadda za a iya tabbatarwa. Kuma yawancinsu ma idan ka tafi yanar gizo wanda ake kira Google, in ka sa wannan kwanan watan ka tura sunan mutane, za ka gani zai fito maka da shi. Musamman kamar shugabanninmu wanda shugabannin ƙungiya wanda aka kashe a jihar Nasarawa, an kashe mana shugaba, a jihar Kogi an kashe mana shugabanni guda uku, a jihar Kwara a shekarar nan an kashe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Kwara, a jihar Katsina an kashe shugaban Miyetti Allah na jihar Kwara. Akwai kwanan wata, akwai sunayensu. In ka sa ka je Google, muna ce musu in kuka sa kuka je Google ma za ku ga hotonsu da ran da aka yi da irin bayanai da aka yi akan su. Ai wannan sun isa sai da a ko ina wanda zai iya tabbatar da maganganun da muke faɗa gaskiya ne. Kuma duka wayannan abubuwan mun sa su, mun lissafo su, kuma mun nuna duk mutumin da yake son ya tabbatar akwai hanyar da zai iya tabbatar da ya tabbatar da su. Haka maganganun suke kuma haka gaskiya ne.
Kamar ku ya za ku tabbatar da cewa saƙon da kuka aika ya kai a majalisar Amurka da kuke son ya isa?
Eh to, ai wannan in ka duba mataki na farko dai mun je mun mika wannan takarda. Mataki na biyu, yanzu mun yi hira da ku 'yan jarida, ta hanyar ku labari yana iya shiga, yana iya tafiya America ai. Kuma na uku, za mu yi amfani da abin da ake kira social media daga cikin matasa, mu yi ƙoƙarin cewa lalle wannan takarda ta tafi. Na huɗu, za mu yi tattauna da shugabanninmu na nan da 'yan uwa da abokan arzikinmu da suke can America don mu tura musu wannan takarda su yi mana ƙoƙarin yadda za su kai ga majalisar America, su yi wannan abu da ake kira lobby, su ga cewa lalle wannan takarda ta isa inda muke so ta isa don a karanta, don a fahimce mu kuma a fahimci ƙasar Najeriya kuma a dube mu da idon basira.
Za ku iya cewa wannan batu na Amerika ya ba ku mamaki, ganin cewa kun jima shekara da shekaru kuna magana duk maganan ta'addanci da su garkuwa da mutanen nan, ku kuka fi zama ma a waɗanda abin ya fi cutarwa, sai aka waye gari kuma gashi ku da kuke cutuwa ku abin ya dawo kanku.
Ai abin ya zo mana ba zata, ya ba wa mamaki ba kaɗan ba, ya kuma tayar mana da hankali. Mun yi mamaki ba kaɗan ba, don ita wannan hukuma ta Amerika inda tana bin diddigin irin cibiyoyinta da suke aiki a Najeriya, irin abubuwan da suke, dole sai sun samu inda muka zauna da cibiyoyinsu wayanda muka yi abubuwa na addinai daban-daban wanda ake kira interface, wato addinai daban-daban su zo su haɗu su tattauna al'amura ne yadda za a yi ƙoƙari a zaman lafiya. Mun zauna da wayannan cibiyoyin da yawa, kai har hatta ma ita hukuma ta Kiristocin Najeriya wanda ake kira CAN, akwai shekarun da mun zauna da shugabanninta, mun yi wayannan tattaunawa da yawa. Kuma ita hukumar America a ƙarƙashin wannan interface IP ɗinta sun gayyace mu, mun haɗu da wayannan mutanen, mun zauna mun yi abubuwa da yawa na yadda za a samu fahimta tsakanin manoma da makiyaya, na yadda za a kaucewa ire-iren irin wayannan fitinan tun kafin fitinan ya girma ya zama inda yake yanzu. Mun yi ire-iren irin wayannan abubuwa da yawa. Za mu yi mamaki idan ita hukumar Amerika a ce bata san irin wayannan gudunmawa da muke yi ko muke yi akan ƙoƙarinmu na wajen kawo fahimta da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya ƙasa ba.
Sanin cewa kuna ta wannan ƙoƙari, aikin kowa ya sani ba na gwamnatin Najeriya kaɗai ba ne, kuna ba da gudummawa wurin kwantar da hankali, hana kai hare-haren ramako da makamantansu. Gwamnatin Najeriya ta mara muku baya kan wannan hali da kuka shiga?
Eh to, a gaskiya kasan da yake abin duka da ita gwamnatin da mu kanmu duka abin ya zo mana lokaci guda ne. Wato sai ya zamana wai idan wai faɗa yayi yawa na kakan karewa ko me ake ce? To su ma suna ta ƙoƙarin nasu ta ɓangaren gwamnati, mu ma ko muna ta ƙoƙarin namu ta ɓangaren ƙungiya. Amma dai da namu ta ɓangaren ƙungiya da nasu ta ɓangaren gwamnati, ai duka in ka duba gwamnati muke wa. Ai mu ƙarƙashin gwamnatin tarayyar Najeriya muke. Idan gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta yarda da abin da muke ba, ai tana iya soke certificate ɗinmu, ta ce ba ta yarda mu rinƙa aiki a matsayinmu na ƙungiya ba. In ta soke certificate ɗinmu, ai ya soku. Duk wata ƙungiya wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta soke certificate ɗinta, ai ya soku. To don haka duka abu ɗaya ne muke yi. Abin da muke yi, muna yi don mu taimakawa hukumar gwamnatin Najeriya ne, ko mu taimakawa kanmu, ko mu taimakawa membobinmu. Membobinmu a yanzu ma su suka fi kowa shan wahala. Duk ba makiyayi da yake daji, wallahi yana bacci da idonsa ɗaya a buɗe ne, don bai isa ya kwanta ba. Yana jin shin rikicin manomi da makiyayi ne zai hau mar, ɓarayin shanu ne za su zo kan shanunsa da dare, masu sace shi ne za su zo, ko.
'Yan ta'adda ne za su zo kashe shi. Dukkan bahillace makiyayi da yake daji yana cikin wannan zulumin, kullum haka yake kwana, haka yake tashi. Abin da ya sa na yi amfani da kalmar bahilatani shine mu ƙungiyar mu ta makiyaya ne, amma kashi 95 na arzikin shanun Najeriya da wannan yanki ta West Africa duk Allah da ikonsa ya sa hannun bahilace yake. Don haka shi yasa ƙungiyar ta rikice ta zamana kamar ta Fulani ne, amma ƙungiya ce ta makiyaya ta kowane makiyaya a faɗin tarayyar Najeriya. Don haka wa'annan su ne abubuwan da muke yi, kuma su za mu ci gaba da yin su har mu kai ga inda Allah zai sa mu je insha Allah.
A ƙarshe daga ɓangare na, za a iya cewa duk lalacewan abu ba za ku lamunci ɓatawa ƙungiyar ku suna ba, tunda kamar yadda kuka sha faɗa baya, kowace ƙabila na da nagari da na banza.
Ai wannan abin da muka ɗaura ɗan ba a kai ne, ba za mu yarda da wannan ba. Mu ba ƙungiya ce na masu aikata laifi ba, ƙungiya ce wanda ita gwamnatin tarayyar Najeriya da hukumominta ta ga dacewanta ta yi mata rajista, kuma yau ƙungiyar nan shekaranta fiye da 40 take a duniya. Rajistanta na farko, kamar yadda nake karantawa a cikin bayani na, an yi rajistanta a ranar 12 na watan Fabrairu na 1986. Kuma kun san waye ƙungiyar na rajista? General John Shagaya ne ya yi mata rajista a matsayin a lokacin da yake minista na Internal Affairs 1986. John Shagaya Krista ne kuma ɗan Plateau ne, shi ne ya yi wa ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeder Association rajista kuma kamar shekara 40 da ta wuce. Saboda haka kaga mu ƙungiyar ba ta ita da wace ƙungiyar ba ta masu aikata laifi ba ne, ƙungiya ne wanda aka ƙirƙiro ta akan ma yaya za a yi a kauce wa rikici, ya za a yi a tabbatar da zaman lafiya, ya za a yi tsakanin manoma da makiyaya tun da duk guri ɗaya suke, kan ƙasa ɗaya suke amfani da shi, ya za a yi su tafiyar da abubuwansu ba tare da sun tsangwama juna ba. Kan wannan aka ƙirƙiro wannan ƙungiyar. Kuma ya za a yi a ilmantar da su ya'yan makiyaya, ya kuma za a yi a zamanantar da harkan kiwo ya zamana yana tafiya da zamani. Yau in ka duba zamani, al'umma sun ƙaru, kwararowar hamada yana nan don gurɓacewan yanayi, kuma ƙasa ba ta ƙaruwa, tana nan yadda take. Don haka dole ne a fito da tsari yadda waɗannan masu sana'a guda biyu na noma da kiwo za su yi sana'ansu cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna, don al'umma ya ƙaru, ƙalubale kuma akan ƙasa ta ƙaru na kwararowar hamada, na gurɓacewar yanayi da sauransu. Dole ne a fito da tsari yadda waɗannan sana'o'i guda biyu, tun da tare suke tun fil azal, tare suka taso, yadda za su rayu su ci gaba da tafiya tare ba tare da an samu rashin fahimta ba insha Allah.